Assalamu alaikum masu kallon mu, a barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na rayuwar fitattu. Alhamdulillahi, ganin cewa masu kallon mu sun riga sun zaba mana wanda za mu hira da shi yau. To alhamdulillahi, ga bakon namu, sanda zuwa. To masha Allah, a farawan shirin da za mu fara da za mu so kai wa masu kallon mu a bayani akan rayuwarka. Farawa da sunan kama.
To, alhamdulillahi, sunana Muhammadu Sani Ibrahim Bako da Tsiga, jihar Katsina. Ni haifaffen jihar Kaduna ne, an haife ni a Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna. Na girma a Igabi Local Government a Rigasa. Na yi makarantar primary a LEA Mashigwari. Na yi secondary school ɗina a Rigacikun, wanda ban dai samu gamawa ba, amma har gobe kin san ilimi ba a kaiwa ƙarshensa. Har gobe dai muna ta fafutukan neman ilimin ne har yanzu. Na fara shirin wasan kwaikwayo tun daga makaranta, saboda ni ma'abocin wasa da dariya ne. Sakamakon makarantar da na yi, ainihin sunanta ma Mashi Gwari. To, na yi zama da yara wanda ɗaliban da muka taso da su a wannan lokacin, akwai 'ya'yan ƙabilun Gbagi wanda muke mu'amala da su. Tun daga lokacin nake fara ɗaukan tune ɗinsu, ina kwaikwayon su. Wani ɓangare wasu su ji daɗi, wasu kuma ya zama zai zama fitina dai, har nake avoiding haka. To, sai Allah ya sa na tsinci kaina a yanayi na rashin mahaifa. An ce duk inda kake wani mu'amala na karatu, aka ce ka rasa mahaifi ko mahaifiya, to karatunka yana ɗan samun abun nan, saboda a lokacin nan ɗaukan ɗawainiyanka ake, kai ko ba kai lokacin da zaka ɗau ɗawainiyan kanka ba, ballantana ka ci gaba da wasu al'amura. To, sakamakon ba duka ba ne 'yan uwa za su iya ɗaukan ɗawainiyan ɗan ɗan uwa idan ya rasu. To, na tsinci kaina a wani yanayi da na faɗa a sana'ar hannu ta ƙira da walda a nan kasuwar Fanteka, Enugu Road, shagon Alhaji Umaru. To, a wannan lokacin na ɗan gabatar da sana'o'ina, kuma idan na koma gida da yamma akwai wata ƙungiyar wasan kwaikwayo, wato Dr. Abubakar Imam, nake zuwa ina kallon yadda ake gabatar da shirye-shirye, har ra'ayina ya kai da in gabatar da kaina ko za a ɗauke ni. A wannan lokacin aka ce ina da ƙarancin shekaru, ba za su iya ɗauka na ba saboda kar wani abu ya zo ya biyo baya.
A shekara nawa kenan a lokacin?
A lokacin nan ban wuce matsayin shekara 15 zuwa 16 haka ba. To, daga wannan lokacin ne sai na yi ƙoƙarin dai haka, ina ta dai fafutukan dai, ina ɗan sana'a dai, ina ɗan zuwa makaranta, har abin da ya zo dai daga baya kuma sai karatun ya tsaya. To, a wannan lokacin ina ta ƙoƙarin cusa kaina har Allah ya sa ina zuwa kallon program ɗin Duniya Gidan Kashe Ahu a NTA na TV da ake yi. Eh, to a wannan lokacin Allah ya mun nasibi na ƙura ido akan abubuwa, ana wasu al'amura na gabatar da shirya kayan sound da kyamara. To, sakamakon duk sati na kan je wajen, sai aka yi missing ɗin jona wata waya domin a samu magana, sai ba a samu ba. An ɓata kamar minti 15, sai na ce wannan wayar ita ake sawa a can. Sai aka tsaya, eh, saboda kula da nake yi. To, daraktan da yake aikin a wannan lokacin ba shi ne ya yi a satin da ya wuce ba. To, sai ya ɗauko wayan, sai ya juya ta yanda na faɗa, sai aka samu sound. Ah, wannan yaron daga ina yake zuwa? Na ce daga Rigasa nake zuwa. Kai ka taɓa wasan kwaikwayo? Sai na ce eh, ina dai ɗan koya. Sai aka fara sa ni, har akwai episode ɗin da aka sa ni ɗan gidan Tumbuleke, na fito yaro. To, daga baya kuma na zo na fara gabatar da kaina a ɓangaren Samanja Mazan Fama, Duniya Budurwan Wawa na rediyo. To, sai na fara dai samun shiga a wannan lokacin, don duka albashin bai fi ka je ka dawo a ce ma 500, 1,000 haka dai muka yi ta ƙoƙari dai. Eh, saboda ina da ra'ayi, ina ta cusa kaina dai ina yi. To, har ya kasance a wannan ƙungiya ta wasan kwaikwayo na kai lokacin da ana ɗauka na ɗan auta, na acting ɗin wawa a nan Rigasa. To, sai ana kira na ɗan auta. Daga baya saboda na sa kaina a ɓangaren ƙoroso, ina raye-rayen ƙoroso.
Saboda ina da sabon jini, ina matashi a lokacin, na kai shekara 17 zuwa 18. To sai zamana jama'a da yawa suna son irin wasannin da nake yi. To a wannan lokacin ana zuwa Kano ɗauko 'yan wasa. To sai zama ni ina da ido akan idan na tafi zan iya zuwa in gabatar da kaina wurin ɗan wasa, in gaya mai ni wane ne, ko muna buƙatar mu gayyace shi wuri kaza ana wasa na nishaɗi. To muna zuwa Kano mu gayyato su Bashir Bala Ciroki, su marigayi Ibro, su marigayi Katakore, su Yaute, su Baffa Cinnaka da sauransu a wannan lokaci. To sakamakon wannan gayyata da muke musu, sai Allah ya haɗa jinina da marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro, Allah ya gafarta mai. To shine ya dinga jan ra'ayina da cewa ka zo Kano ka yi wasan kwaikwayo, saboda acting ɗin da kake yi na canza character na tun ɗin Gbagi, to babu mai shi a Kannywood. Ya kamata ka zo ka fara, idan ka ƙara ƙarfi a kan shi zai zama majari. To sai ina ganin kamar wasa, ina cewa ina program da rediyo, ina program da TV. Sai ce duk wannan shirin za a ganka ne a jiha, amma wannan ko za a ganka ne a Najeriya, national, ya zama international, gaba ɗaya duniya duk ko ina za a ganka. To har dai Allah ya kai mu lokacin da Allah ya amince da abun, ya ɗauke ni, ya kira ni wata rana za a yi wani aiki za mu je, ya sa a yi casting ɗina aikin. Na tafi Kano aka yi aikin. To sai ina zuwa ina dawowa, kai har dai ya kasance dai na tare a can, sai da na samu shekara 9 a tare da Alhaji Rabilu Musa Ibro. To daga nan Allah ya ɗaukake ni a wannan harkan, kuma ya ce in ajiye komai, duk abin da nake. In zan yi acting ɗin wawa, yaro dolo, akwai wanda suke yi. Idan zan yi acting ɗin tsoho, akwai wanda yake. In zan yi na Fulani, akwai wanda suke. Dan duk character na ne.
Duk kana iya haɗa su duka ka yi su kowanne.
Yawwa. To sai ya ce duk in aje su, riƙe wannan Gbagi ɗin shine ba mai shi a Kannywood. To riƙe wannan character da na yi, to alhamdulillahi shine sanadiya. Don haka ba ni da wani ubangida da ya wuce Ibro. Kafin shi dai waɗanda ya tsince ni a hannunsu, akwai su marigayi Muttaka Zubair Suraj, wanda Allah ya gafarta mai, ya rasu shi ma, da su Umar Ashana, Umar Usman, su ne dai wanda muke gabatarwa da su a nan Kaduna har Allah ya kai ni Kano.
Masha Allah, to Allah ya taimaka. Masha Allah, Allah ya taimaka. Da na so na tambaye ka akan gashi kuma kana gwaranci, amma kuma ka riga ka yi mana bayani, ka ce kai asalinka daga Bakori, wato jihar Katsina. To bari mu ɗauko ɓangaren sana'o'i. A matasa da yawa suna kwaikwayon ku, ko kuma in ce suna muku kallon abun koyi, saboda duk duniya an sani duk wanda suke wannan ɓangare na nishaɗantarwa, matasa suna ɗaukaka su ƙwarai da gaske. To ka yi bayani cikin tarihinka, ka yi magana yadda kake zuwa Fanteka kana koyon sana'o'i. So wani shawara zan ce ko wani kira za ka yi ga matasa, musamman wanda suke masoyanka, akan wannan magana na dogaro da kai, wato a sana'o'i, musamman ganin cewa irin rayuwa da muke da shi yanzu a ƙasar mu, za ka ji an ce babu aikin gwamnati da sauransu? Wani kira za ka yi gare su?
Eto, kiran da zan yi guda ɗaya ne zuwa biyu, saboda akwai ƙasashen duniya, na ɗan yawo a wasu ƙasashe, na ga za ka je ka tarar da shoe shiner ko shoe maker, za ka tarar da yana yawwa mai yin takalmi ko mai goge takalmi, yana ƙoƙarin ya yi abin da zai dogara da kanshi. Idan ka binciki ilimin karatunsa, sai ka ga yana da digiri. Bai dogara da cewa sai gwamnati ta samar mai wani ɓangare. Akwai jama'a da dama, kamar a jihar Kaduna nan, an yi wani lokaci da aka samu jama'a, al'umma da dama waɗanda ake ci da guminsu. Misali, kana da takaddun makaranta, ka kai an duba iliminka, ya cancanci a ɗauke ka aiki. Za a shigar da takaddun naka, za a karɓi photocopy, sai a dawo ma da shi a ce aikin nan bai samu ba. To wa'annan na sama da kai wanda suka karɓi takaddun, still a can wurin an riga an ɗauke ka aiki, albashinka yana nan yana, amma kai a nan an dawo da kai gida cewa aikin bai samu ba. Amma kai kana nan kana ƙoƙarin sai ka cusa kanka a aikin gwamnati, wanda kuma baka da abin da zaka iya tattali ka yi ƙoƙari ka taimaki kanka da kanka. Ni na yi aure ba tare da aure na na farko na yi da gumin kaina ne. Don akwai wata ƙungiya da muka zauna da ita a Kagarko Local Government, ina aikin albashi a wannan lokacin ana biya na 15,000.
A wannan lokacin sai dai na zo Kaduna na gaya ma family na cewa zan yi aure. Dan a lokacin ina tunanin ban da uwa, ban da uba, duk wanda na tunkara sai a ce mun wai bara ka dogara da kanka ba ne. Daga lokacin ne na ga idan na ce zan nemi kuɗi in je in biya in yi karatu, to in na tsaya karatun, to wani lokaci abin da zan ci ma zai iya gagara na. To shi yasa sai na sa kaina a ɓangaren sana'a. A yanda na taso, duk sana'ar da na tabbatar da cewa za a samu ₦100 a kanta, wallahi ina ƙoƙarin in yi ta. Saboda a sana'o'in hannu ma ina da sana'ar da nake sarrafa fata, fata wannan ta abun nan ta dabba wanda ake jemewa. Ina ɗinka riga da wando da ita. Kamar wannan abun nan beads da yake hannuna da wannan na wuyana, akwai ƙungiyoyi na ƙoroso wanda nake musu baza da ɗamara da beads na kai da na duk da kaina nake zama, da hannuna nake yi. To kuma alhamdulillahi a wannan ƙarnin akwai ina da shaguna waɗanda matasa ba wai abin da suke biya shine abin da ake koya musu ba. Dan duk abin da mutum zai biya ka ka koya mai sana'ar hannu, abin mai ƙarewa ne, tunda ba cewa za a yi duk wata ka riƙa biya ba. Cewa za a yi idan mutum za ka ɗauke shi aiki. Ina da shagunan da ake yin walda a nan a Kaduna, amma na mallaka ma wani amini na, shine yake ɗawainiya da wurin, saboda ni ba mazauni ba ne. Amma ko yanzu idan har akwai wanda suke buƙatan aikin hannu wanda ya shafi walda, ina da shagunan da ake yi, kuma akwai yarana wanda ni na kafa su, akwai kuma iyayen gidana wayanda ko me zan je in yi a wurin ina da isa da wurin. Akwai kuma shagona na kaina wanda na sana'o'in hannu ne. To abin da zan ba matasa shawara shine kar ka dogara da cewa wai kai mahaifinka mai kuɗi ne, na ɗaya kenan, ko kuma a'a kai ka yi karatu, kana da ilimi, haba ya zan karanci kaza, in karanci kaza kuma in dawo ina ɗaukan ƙarfe ina ƙwal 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 ƙwal. Ba haka ba ne. Akwai abubuwan da dama wanda muke gani ake kawo mana muke mu'amala da shi. Idan ka je wasu ƙasashen sai ka ga masu ilimi ne, masu digiri suke zama suke ƙerawa kuma ake sarrafawa a kawo mana, mu kuma mu ɗauke shi wani abu mai mahimmanci wanda yake idan da mun tsaya muka ɗauki kanmu, mu ma za mu iya duk abin da ya kamata. Ƙwaƙwalwa ce, kowa da irin tashi. Yau idan kana da ƙwaƙwalwan basira za ka iya abu kaza. Idan ka ɗauko wani kuka haɗa ƙwaƙwalwa ɗaya da shi, sai ka ga na wannan ya kawo nashi gudunmawa, wannan ya kawo, an yi ƙoƙarin an yi wani abun da al'umma za su amfana da shi. To matashi, kar ka tsaya akan cewa wai kai kana ilimi, kana da ilimi. Eh, ilimi abun nema ne duniya da lahira. Wani ba karatun yawwa, amma za ka ga ba karatun kuma ba sana'a. To dama Hausawa suna cewa ba maraya sai rago. Wai ka ce ko rashin mahaifa ne ya hana ka wani sana'a da za ka ci gaba ko kuma wani abu. A'a, ba abin da akwai dai waɗansu wanda yake son zuciya da mutuwan zuciya yana sa su su shiga wasu abubuwa, har ki ga mutum wani ma gidansu ana son a gan shi, yana da uwan yana da uba, amma ana son a gan shi ya ware kanshi can, ba sana'ar yake yi ba, ba wani aiki yake ba, sai dai yawace yawace. To muddin baka da wata sana'a sai yawace yawace, dole ne ka ga na wani ka sa ido.
Kwarai kuwa, to Allah ya kyauta. Ina fata matasa suna biye da mu ga wannan kira da shi Ɗan Gwari ya yi mana. Allah kuma ya ba da iko a ɗauka. Yanzu za mu je mu ji daga masu kallon mu a bayanai da suka yi akan shi masoyin nasu, wato gwanin nasu, a shi Ɗan Gwari. A kasance tare da mu.
Zan ba shi shawara ne saboda ya ci gaba da nishaɗantar da mutane da faɗakar da su.
Ai Ɗan Gwari shi ba sabon mutum ba a Arewa. A wasan kwaikwayo shi mutum ne da a nan Arewa an san shi sosai. Ina sa mutum yi dariya a cikin wasansa. In mutum a misali ina fushi, ko ya sa DVD fim na Ɗan Gwari ko kuma ana nuna fim na Ɗan Gwari ne, eh? Sai ka gan mutum da na haushi da ya fara dariya. Muna so ya ci gaba da wannan aikin.
Eh, to shawarar da zan bashi shine da kamar yadda yake fitowa irin al'adun Gwarawa haka, kamar al'adu ne ɗaya daga cikin al'adun ƙasar nan. So ya dage a haka, ya ci gaba da jajircewa haka.
To ya Ubangiji Allah ba shi iko akan abubuwan da yake sa a gaba.
Allah ƙara mai ƙarfin gwiwa akai da kan abubuwan da ya zo yi. Ko Allah ƙara masa, Allah kawo shi lafiya, Allah sauke shi laya, Allah mai shi gida laya da masu kallon mu.
To alhamdulillahi, a jama'a barkanku da dawowa, kuna tare ne da mu a cikin wannan shiri namu na rayuwar fitattu, kuma a yau kuna tare ne da gwanin namu gabaki ɗaya, wato shi ɗan gwari. A to ɗan gwari, alhamdulillahi, ka ji bayanan da su masu kallo suka yi a kanka, me zaka ce game da wannan?
Na ji abin da masu kallon mu suke ta faɗa. To dama ka san in ba irin wannan ba, ba ka iya gane me mutum ya mallaka na ƙoƙarin shi na neman rufin asiri, in ba irin haka mun haɗu da irin tambayoyi irin wa'annan ba. Saboda wani kawai abin da zai gani kawai a yi harkan ka ne fim ɗin, lallai wannan fim ɗin ita ce sana'a kuma ita ta fidda mu a duniya. To duka na ji shawarwari da masu kallo suka ba da, kuma na ji ɗan wani ƙorafi da wasu ma suka yi, kuma alhamdulillah a hakan dai da masu son ci gaba a ɓangaren sana'an namu. Sana'an namu ce dole sai an yi haƙuri, saboda Hausa na cewa kama da wani ba ta wani, in ka ji wani ba banza ba. Kowa idan ka ji yanda ya yi ya zama wani, to ya sha gwagwarmaya. To wani kuma ba zai iya ajiye sana'an shi ta neman sisi da kwabo bai ce zai zo ka koya mai harkan drama. Don wasu na cewa suna son su koyi drama, ya za su yi, ko kuma ɓangaren sana'a. To duk ɓangaren da kake so, dai ka ɗauke shi a zuciyanka sana'a ne, in Allah da Allah zai taimake ka.
Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka. To masha Allah, sai tambaya ta na gaba. Wato wannan ƙasa ta mu a Najeriya, idan ka duba ƙasa ce da ta ƙunshi al'umma daban-daban, sannan kuma muna da addinanmu daban-daban. To sai ya kasance kuma sai ake amfani da wannan bambance-bambance namu, wato na al'umma daban, yare daban, addini daban, sai ake ƙoƙarin haɗa mu faɗa a kullum. Yau ka ji wannan guri ya ɓarke da faɗa, ka ji an kashe wannan, an kashe wannan. Idan ka duba gaba ɗaya babu wanda zai, in ce wanda zai ci, ko in ce wanda zai zama wani gwani, in dai harka ne na rashin zaman lafiya. To wani shawara za ka ba mu al'umman namu gabaki ɗaya, ganin cewa muna da addinai daban, a yaruka daban-daban, wani shawara za ka ba da wajen a zauna lafiya?
To alhamdulillahi, ita dai a rayuwar nan duk wanda kika ga yana neman fitina ma, to bai yadda da cewa shi ɗan adam ba ne. Saboda Allah ne ya yi mu gaba ɗaya, kuma ba mu muka ba Allah shawara ya yi mu ƙabila daban-daban ba. Allah shi ya ga dama ya yi mu ƙabilu daban-daban. Haka yanda Allah ya yi mu kuma ya kamata mu yi haƙuri da juna kuma mu haƙura mu zauna lafiya. Don yanda Allah ya yi mu musulmai da Kirista, ya zama dole mu haɗu mu ci abinci wuri ɗaya. Saboda akwai babu ma'aikatan da zaki ga ba musulmi ba Kirista, babu garin da zaki ga ba musulmi ba Kirista. Allah yana son musulmi, yana son Kirista. Inda Allah ya ga dama zai yi duk duniya musulmai ne, ba wanda ya isa ya hana shi. Inda Allah ya ga dama zai yi duk duniya Kirista ne, ba wanda ya isa ya hana shi. Musuluncinka bai hana Kirista ya yi addininsa ba, Kiristancinka bai hana musulmi ya yi addininsa ba. Don haka ba wani wanda zai iya hana wani addininsa. Ya zama dole ne kowa ya haƙura. Kuma zaman lafiyan nan da kike gani, idan kai ka ce ba za ka zauna lafiya ba, kai ƙoƙarin tada fitina, kai ma kanka inda ka tada fitinan zai iya yiwuwa fitinan ta tashi kuma kai ma baka da kwanciyar hankali. Walau dai ka rasa 'yan uwanka ko ka rasa iyayenka, ko ma a kai wani karnin da an yi wani abu an yamutsa wurin gaba ɗaya, kai kanka ka tsinci kanka ba wani danginka ƙwaya ɗaya baka san inda yake ba. Za ka je can kana wasu wasan sun mutu ko suna da rai oho, su ma suna can wani ɓangare ka mutu ko kana da rai oho. To kuma wannan abun na tada fitinan, Allah fa ba zai barka ba. Ita fitina a kwance take. Allah mahaliccinmu ya la'anci wanda ya taso da ita. Kuma duk abin da kake tunanin, Hausawa suna cewa mai gina ramin mugunta to gina shi ya zama gajere. Idan kai ƙoƙarin kai fitina ne wai za ka yi ne don a halaka suwa ne, to sai ka zo ka ga su ɗin ba su halaka ba, naka ne suka halaka, ko kuma kai kanka ka halaka. Ka zo ƙarshe rufin asirinka babu, gidan muhallinka babu, abincin da zaka ci babu, kama an kai ka wani wuri an aje ana neman taimako a sai ma riga, a sai ma abincin da zaka ci. To kaga abu bai daɗi ba. Zaman lafiya ya fi komai a duniya. Eh.
To a yanzu dai masu kallon mu ina so su tabbatar da cewa yau muna tare da wato gwanin namu ne ga baki ɗaya, wato shi ɗan gwari. To ɗan gwari, yanzu dai cikin yaren naka na gwarancin za mu so ka ba wa masu kallon mu shawara, wato ta ƙarshe kenan, game da halin rayuwa da dai sauransu.
To jama'a, salamu alaikum. Jama'a masu sauraron mu, masu kallon mu, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere, fari da baki, siriri da mai kauri, mummuna da mai kyau, mai uniform da mai kaki, ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa. Ubangiji Allah ya taimake mu kowa a kan sana'an shi. Shawara da zan bayar guda ɗaya da gargaɗi guda ɗaya, abu guda ɗaya ne. Allah shi ne ya yi kowa da kowa, ya ajiye kowa inda zai ci abinci. Kar ka lalace, ka gyara sana'a abincinka, ka ce za ka lalace abincin wani. Allah bai zai bari ka ma ka ci naka ba. Kamar mutum da yana so zuciya, kai ba ka je ka nema ba, mutum ya shekara 15 yana tara, rana ɗaya ka ce wai kai ɓarawo ne, za ka kwashe mashi. Ho! A duniya lalle, inda ana yi, za Allah yana hisabi daga duniya fa, yana nuna me Hausa na ce, Allah yana nuna ishara. A ce mutum wai zaka gani wanda ya kashe kuɗi ya yi wani abu, kai ka ce zaka mashi bakin ciki. To, bakin ciki da me zaka yi? Zaka yi da Allah ne, tun da Allah ne ya bashi. Ka ga mutum da sabon riga, kai ba ka da shi, ka ce zaka mashi bakin ciki. To bakin ciki wai zaka yi, kai ma ka yi addu'a, Allah da ya bashi ya baka.
Dan Gwari ya yi bayani sosai ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon ɗauka wannan shawarwari da ya ba da da kuma addu'a da ya mana. To jama'a, alhamdulillahi, mun zo ƙarshen wannan shiri namu a yau, wato shirin Rayuwar Fitattu, tare da shi gwanin namu, shi Dan Gwari. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Sai wani mako mai zuwa insha Allahu za mu zo muku ɗauke da wani gwanin naku ko gwanar taku insha Allahu. A kasance tare da mu. Salamu alaikum.